Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Duniyarmu a Yau da ni Maimuna Abdullahi nake gabatarwa. Shirin Duniyarmu a Yau na zuwa muku kowace ranar Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 10 na safiya. Za ku iya kuma kallon maimaici da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Duniyarmu a Yau na ɗauke da ɓangarori: sirrin gida, batu, sai kuma da me aka tashi. Ga lamba ƙarƙashin cibin ɗinku da injiniya ya sanya muku wanda za ku iya turo tsokaci ko albarkacin bakinku gami da abubuwan da za mu tattauna a kai. Za ku iya kuma bibiyan mu ta shafinmu na Facebook da sunan Hausa Bakwai TV. Idan kuka turo saƙonni za mu karanta. Kafin nan zan gabatar da abokan aikina tare da faɗa min da me aka wayi gari a safiyar yau. Ine ma ɗaukacin al'umma barka da yau, barka da ranar Alhamis, da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Abdulaziz Garba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Madalla, wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maimuna Abdullahi, muna fatan waye gari lafiya, barkamu da safiyar yau tare da abokan aiki gabaki ɗaya. Masu kallo, muna muku fatan alheri. Muna fatan kowa da kowa ya waye gari lafiya. Insha Allah, abin da na tashi da shi al'amari ne na nan ƙasar Kamaru, kamar yadda ake amfani da wasu magunguna na jabu, wanda kuma ba karo na farko ba ne da ake gano ire-iren waɗannan mutane a cikin wannan ƙasa. Wannan labari na nuni da cewa musamman babban birnin wannan ƙasa tamu, wato Yawunde, da aka gano wasu mutane akalla uku waɗanda ainihin aikinsu shine sayar da magunguna, wanda magunguna ne na jabu, kuma suna saya ne yawanci a wato kantin magunguna, kuma suna wato canza kwali, suna ainihin ayyana cewa magungunan sababbi ne kuma magungunan da za a yi amfani da su. Idan mutum ya gani zai karanta, zai ga cewa magunguna ne waɗanda za a yi amfani, amma ya ka duba ana gane cewa magunguna ne na jabu. To gaskiya ba karo na farko ba ake kama ire-iren waɗannan mutane, domin gaskiya idan aka duba yana kawo koma bayan matuƙa, musamman ɓangaren wato lafiya a cikin ƙasar Kamaru. Kuma a koda yaushe muna ganin cewa ministan kula da lafiya a cikin wannan ƙasa, Manaouda Malachie, yana iya ƙoƙari ta wani ɓangare, wato domin ganin ainihin an gano ire-iren waɗannan wato mutane, domin a koda yaushe ana ganin wato ƙoƙarinsa na gano waɗannan mutane. Kuma wannan karo wannan ya faru ne a Yaoundé, musamman unguwar da ake kira Damas, wanda suna da wani keɓaɓɓen waje ne waɗannan matasa wanda suna tafiya sayo magunguna, kuma suna wato ainihin tafiya ajiyewa waɗannan wuraren, wanda idan lokaci yayi sukan fita da rana ko kuma wato cikin dare sukan je suna wato ainihin sayarwa. To gaskiya idan aka duba ta wani ɓangare, mutane ko ce al'umma sukan yi amfani da waɗannan magunguna ba tare da su yi la'akari da cewa magungunan suna da kyau ko ba su da kyau ba. Domin gaskiya idan aka duba, so da dama ana gano ire-ire waɗannan wato ainihin mutane, musamman a gabashin wannan ƙasa. Akwai a kwanaki a shekaru 3 da suka gabata, akwai waɗanda makamantansu an kama su, musamman wato birnin Bertoua a gabashin wannan ƙasa, wanda aka gano magunguna wato da dama, wanda ya kai ga ainihin aka ma ƙona waɗannan wato kwalin magungunan. To waɗannan sun kai kwalin magungunan sun kai akalla 600 waɗanda aka gano a can wato birnin Yaoundé, wanda kuma a yanzu hakan nan suna hannun hukuma. Kuma waɗannan magunguna ne mafi akasari, mafi yawancin magunguna ne na ƙwaya wanda ainihin suke sayarwa. To gaskiya ya kamata idan wato ana gano ire-iren waɗannan mutane, zama cewa ana yanke musu hukunci daidai da abin da suke aikatawa, da kuma wato ainihin yadda zai zama wa wasu wato ainihin darasi, ko in ce wato izina, ta yadda su ma ba za su dinga shiga cikin wato wannan aika-aika ba. Domin mafi akasari za a gano cewa matasa ne suke wannan aika-aikan kawai, kuma wani salo ne suke samowa wanda kanti da muke kira farmasi, kantin wato magunguna, wanda suna tafiya irin magani ya ɓaci, farmasi su sun ga sun zubar, su kuma za su zo su ɗauki wannan magani, maganin kuma za su je su canza mishi kwali, za su ayyana cewa kamar magunguna ne sabbi wanda za a iya amfani da su. To kuma wasu mutane ba sa duba, ba sa la'akari da waɗannan abubuwa, kawai su je suna amfani da magunguna da sauransu. Kuma ƙididdiga yanzu haka, ko in ce labaru, suna nuni da cewa tun shekarar 2020 har zuwa wannan shekara ta 2025, gaskiya an gano magunguna waɗanda kuɗaɗensu sun kai biliyan 9 na franc CFA a cikin wannan ƙasa, wanda kuma in ka duba duk ƙarƙashin jagorancin ministan kula da kiwon lafiya ne a nan ƙasar Kamaru, wato Manaouda Malachie, wanda shi yake tsayin daka na gan cewa an gano ire-iren waɗannan mutane. To muna fatan cewa gaskiya mutane za su yi taka tsantsan a yayin da idan suna sayan magunguna, domin ba za mu ce a ƙasar Kamaru ba Ne kawai ake fuskantar wannan ƙalubale. Ƙasashe suna nan a wato ainihin nahiyar Afirka da dama waɗanda gaskiya ana aikata abin da ba shi kenan ba, wanda yake kawo koma baya a ɓangaren kiwon lafiya. Allah Ubangiji ya zamana cewa an yanke musu hukunci daidai da abin da suka aikata, kuma ya zamana cewa ko da sun fito daga inda ainihin aka tsare su, ya zamana cewa sun dakatar da wannan aikin nasu, kada su ci gaba domin cutar da al'umma.
Fatanmu kenan, domin a kodayaushe za ka ga ana wato koransu, ganin cewa ba so, musamman waɗanda suke sayarwa akan tituna, cewa ba a so ana sayar da waɗannan irin magunguna akan tituna, amma da zaran an kwanaki biyu sai ka ga cewa waɗannan kuma an dawo kamar ba a taɓa koransu a wannan hanyoyin ba. Fatanmu dai Allah ya kawo mana ɗauki, Allah kuma ya kare mu da irin masu irin wannan aika-aikan. Hadizatu Isa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wayewar gari masu kallo da sauraron mu, da fatan kun tashi cikin ƙoshin lafiya. Labarin da na tashi da shi a wannan safiyar ya danganci tarayyar Najeriya, inda muka tashi ne da rasuwar babban malamin nan, babban shehi na wannan ƙasar, fitaccen malami Sheikh Usman Dahiru Bauchi, kuma ya kasance jagoran addinin 'yan jagoran 'yan Ɗariƙar Tijjaniya a tarayyar Najeriya kuma a ƙasashen musulmai gabaki ɗaya.
ɗariƙar Tijjaniya.
Muka saurari rasuwarsa da wannan asuba'i ɗin, inda muka ji daga bakin magoya bayansa a wani asibiti sanadiyar wani ɗan gajeriyar jinyan da ya yi, amma sai dai kuma daga baya 'ya'yan shi ba su tabbatar da hakan ba. Sai dai kuma a yanzu mun saurari labarin za a yi jana'izarsa ne a wato ranar Juma'a gobe kenan idan Allah kai mu, yadda 'ya'yansa daga baya suka fito suka tabbatar da hakan ɗin. Shi wannan fitaccen malamin ɗin ya rasu ne yana mai shekaru 100 da 'yan watanni, kamar yadda 'ya'yansa suka tabbatar da kuma shi kanshi a wani tattaunawan da aka yi da shi a manyan majiyoyi. Yanayin da wato rasuwarsa ya tada hankalin al'ummar musulmai da dama, saboda wannan fitaccen malamin ɗin ya bar rayuwarsa ne, ko in ce rabin rayuwarsa akan haddace Alkur'ani mai girma da kuma ɓangaren addinin Musulunci wajen karantar da mutane, 'ya'yansa da kuma jikokinsa gabaki ɗaya. Ya rasu ne ya bar 'ya'ya kusan 100 da mata huɗu, wanda wasu daga cikinsu sun rasu, wasu kuma sun fita wato a matsayinsu na matarsa. Mu dai muna yi ma musulman duniya jimamin rasuwar wannan fitaccen malamin ɗin, wanda ya taka rawar gani a ɓangaren addinin Musulunci da kuma karantar da mutane da dama rayuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu dai muna yi masa fatan alkhairi, Allah ya ji kansa da rahma, Allah ya gafarta masa, kuma Allah ya ƙara wa iyalansa haƙuri. Yadda muka saurari labari dai, gobe Juma'a da yardan Allah za a yi jana'izarsa.
To, fatanmu kenan Allah ya ji kan dukkanin wani musulmin duniya baki ɗaya. Mu kuma Allah ya kyautata ƙarshen mu. Barista Yaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, 'yan uwa da abokan arziki a duk inda suke. Wato, a ƙarin bayani kaɗan akan rasuwan shehi malaminmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, shahararren malamin addinin Musulunci a faɗin Afirka, ba ma a Najeriya gaba ɗaya, ba ma a Najeriya kaɗai ba, wadda ainihin wato ya fi shahara wajen fassara Ƙur'ani da Ƙur'ani, ya fi shahara kuma wajen tafsiri, ainihin kuma ya shahara wajen jagorantar ainihin mabiyan ɗariƙan Tijjaniya. Sheikh Dahiru Usman Bauchi, akwai wani lokaci wata fira da aka yi da shi, ya ce a gidansa, a ƙarƙashinsa, kama daga 'ya'ya, jikoki, tattaɓa kunne, akwai kuma kusan sama da mutum 700 ainihin wato a ƙarƙashinsa. Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya zama uba jagora ga mafi akasarin malaman Najeriya, ya zama uba jagora ainihin wato ga ainihin al'umma wanda suke musamman a Najeriya, wanda yake tafsirinsa musamman na watan Ramadan a jihar Kaduna ainihin kowace shekara. Kuma ina ganin in ban manta ba, azumin bara ne kawai bai jagoranci ainihin wato tafsirin Ramadan ba, duba ga ganin cewa saboda rashin lafiyan da yake fama da shi. To a yanzu dai nan gaba kaɗan dai sauran bayanai za su ci gaba da fitowa da cikakken tarihinsa da cikakken abun da iyali da ya bari da jikoki da kuma ainihin wasu abubuwan da ba mu sani ba ma. To insha Allahu dai daga nan zuwa gobe mu ma za mu kawo wani ƙarin bayani akan ainihin tarihin Sheikh Dahiru Usman Bauchi da ya riga mu gidan gaskiya. Muna fatan Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Ya shahara wajen makarantun alluna, domin akwai 'ya'yansa da dama wanda suka gaje shi ainihin makarantun allo wanda suke suna nan a zube, musamman arewacin Najeriya ko ta ko'ina, wanda yake makarantun da ya gina ne, makarantun da ya jagoranta aka gina ne, makarantun da 'ya'yansa suka gina ne, ainihin wato ake karatun Ƙur'ani har izuwa gobe, har izuwa jibi. Dattijo ne wanda ya bauta ma Alƙur'ani, ya yi bauta ko kuma wato yake hidimta ma Alƙur'ani tun yana matashinsa. To muna fatan cewar Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, kuma Allah ya yafe mashi kurakuransa.
Amin summa amin, fatanmu kenan a koda yaushe, mu kuma Allah ya kyautata ƙarshenmu. Za mu shiga cikin batunmu kai tsaye, inda za mu tattauna ne akan wato ƙasar Guinea Bissau, wanda a jiya dai muka samu labarin cewa an yi wato juyin mulki a wannan ƙasar, wanda aka wato kifar da gwamnatin Umaru Embalo a wato ƙasar. Wasu manyan wato hafsoshin sojin ƙasar da suka kira kansu babban rundunar maido da oda da doka ne dai suka sanar da wannan juyin mulki a wata sanarwar da Janar Denis, babban kwamandan soji a fadar shugaban ƙasa, ya karanta a hedkwatar rundunar sojin ƙasar a birnin wato Bissau. A sanarwar da suka karanta, sun dakatar da duk wani tsarin zaɓe da aka gudanar, wato soke sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisu da aka gudanar, da kuma dakatar da shirye-shirye da kafafen yaɗa labarai na gwamnati, baya ga rufe iyakokin ƙasar har sai baba ta gani. Sa'annan sun yi kira ga jama'a da su kwantar da hankalinsu. Wanda a yau dai Alhamis ya kamata a sanar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisu da aka gudanar a wato ranar Lahadi, wanda shugaba Umaru Sissoco da babban abokin karawarsa Fernando Dias da Costa duk suka yi wato ikirarin samun nasara. Tun dai safiyar wannan Laraba dai aka fara jin ƙarar harbe-harbe a kusa da fadar shugaban ƙasa da kuma harabar ofishin hukumar zaɓe. Shugaban dai da kansa ya tuntuɓi majalisar Jeunesse Afrique, inda ya tabbatar mata da cewa sojoji sun tsare shi a ofishinsa da ke fadar shugaban ƙasa tare da ministan harkokin cikin gidansa Botché Candé da kuma manyan jami'an soji, ciki har da babban hafsan hafsoshin soja da na mataimakinsa Janar Biague Na Ntan. A dai wannan dai labari da muka samu, ƙasar dai wato Guinea Bissau, idan muka duba muka gani tun wato samun 'yancin kai, wato an yi yunƙurin juyin mulki so 19, na huɗu kenan ake juyin mulki a wannan ƙasar, wanda muka duba muka gani a ƙasashenmu na nahiyar Afirka tun daga shekara ta 2020, za mu duba mu gani muna da ƙasashe guda kamar za mu ce ƙasar Mali, Burkina Faso, da kuma jamhuriyar Nijar, sai kuma Chadi, wanda a gaskiya suka fuskanci juyin mulki a cikin wannan shekaru, nake ji shekaru 4 zuwa 5 kenan a ƙasashenmu na nahiyar Afirka, wanda muka ga cewa da dama sun fito sun yi Allah wadai, musamman ma kamar ƙungiyar wato raya tattalin arzikin Afirka, ECOWAS, inda ita ma ta fito ta yi wato Allah wadai da wannan juyin mulki da aka yi a can ƙasar Guinea Bissau. Akan wannan batun za mu tattauna tare da abokan aikina. Hadizatu Isa, me za ke cewa game da wannan juyin mulki da aka wato kifar da gwamnatin Umaru a ƙasar Gini?
To, wannan juyin mulki dai da aka yi a can ƙasar Guinea Bissau karo na biyu kenan a nahiyar Afirka, bayan da muka saurari juyin mulki a can ƙasar Madagascar, inda sojoji suka hamɓarar da shugaban ƙasar ɗin Andry Rajoelina. A wannan karo kuma sai muka saurari an kifar da gwamnatin shi Sissoco Embalo. To, wannan dai abin ya janyo cece-kuce, ko in ce wannan lamarin ɗin ya janyo cece-kuce a nahiyar Afirka dangane da har ila yau a wannan lokacin da ake tafiya ana yin juyin mulki a ƙasashen nahiyar Afirka. Bayan mun ji labarin cewa kuma bayan mun saurari zaɓen shugaban ƙasar da aka yi ranar Lahadi da ta gabata, wanda yake nunin cewa shi wannan shugaba mai barin gado shine ke kan gaba na ƙuri'un da aka kaɗa.
Bayan cewa babban ɗan takararsa, madugu ɗan adawa kenan, shi Ferjina, wanda shi ma yana nunin cewa shi ne yake ya lashe wannan zaɓe, yana ikirarin cewa shi ne ya lashe wannan zaɓe ɗin, wanda a yau Alhamis za a fitar da sakamako na wucin gadi kafin a fitar da sakamako wanda zai tabbatar wanda ya lashe zaɓen. To kafin nan sai aka yi mai juyin mulki a wannan rana ta Laraba a jiya kenan. A gaskiya wannan juyin mulkin da aka yi ma wannan shugaban ƙasa ƙarƙashin jagorancin hafsan sojojin ƙasar ɗin, gaskiya janyo cece-kuce kamar yadda na faɗa tun farko, wanda har ila yau ana juyin mulki a ƙasashen nahiyar Afirka. Wannan abin abin mamaki ne, yana tada hankalinmu gaskiya. Me ke janyo cece-kuce har zuwa wannan, me ke janyo juyin mulki a ƙasashen nahiyar Afirka har zuwa wannan lokaci? Duk mun san cewa akwai rashin gaskiya, akwai mallakan mulki a ƙasa, akwai rashin bin dokan dimokuraɗiyya a ƙasa, akwai wato son zuciya ga waɗannan shugabanni ɗin, wanda idan wa'adinsu ya ƙare ba sa so su sauka wannan kan ragamar mulkin ƙasar ɗin. Kuma a koda yaushe idan an yi juyin mulki a ƙasa, da ƙyar ne za ku ga cewa mutane sun koka game da hamɓarar da shugaban ƙasar ɗin da aka yi, sai dai a gani saɓanin haka. Sai ki ga al'umma su yi ta murna, su yi ta jin daɗi dangane da juyin mulkin da aka yi, kamar shi wannan shugaban ƙasar ɗin da aka yi masa juyin mulki, zai ga cewa al'ummar ƙasar ɗin sun ta murna da dama, inda suka nuni cewa tun ba yau ba, tun shekarar man da ta gabata wa'adinsa ya ƙare, amma ya ƙi sauka kan ragamar mulki har ya kai ga ma ya ɗaga lokacin zaɓen shugaban ƙasa wanda da a shekaran baya za a gudanar, amma ya ɗaga wannan ranar ɗin, inda yake cewa saboda tsaro shi sa ya ɗaga ranar zaɓen shugaban ƙasa. To a yanzu an yi, duk da cewa an yi wannan zaɓen, an nuna cewa shi ne yake akan gaba a kan wannan zaɓen ɗin, bayan cewa shi madugun ɗan adawa shi ma yana ikirarin cewa shi ya lashe wannan zaɓen ɗin, wanda al'umma sun san cewa shi suka zaɓa, amma shugaba mai barin gado ya yi ƙememe shi da mukarrabansa akan suna cewa shi ne ya lashe wannan zaɓen. To me yake kai ga shugabanni har ila wannan lokacin ɗin suke mallakan mulki a ƙasashen nahiyar Afirka? Idan har wa'adinka 4 ne, shekara 4 ne, wa'adi biyu, to idan ka kammala sai ka tashi, amma sai ki ga ba za su tashi ba, sai su zo suna kwaskwarima a kotun tsarin mulkin ƙasar ɗin, a kundin tsarin mulkin ƙasa, su yi kwaskwarima wanda zai ba su damar yin tazarce, su kasance akan ragamar mulkin ƙasa har sama da shekaru 20, 30, wanda bai ba su da demokradiyya ba ta ba su damar yin hakan ɗin ba. Wannan yana wato yana kai ga cin zarafi ga al'umma, tauye haƙƙin talakawa, da kuma waɗanda suke jefa ƙuri'u wajen zaɓen su suna wato nunin cewa su ba su kasance mutane ba, ba su kasance waɗanda za a daraja ba, waɗanda za a mutunta ba. A haka ɗin za ki ga cewa za a nemi hanyar da za a yi a murƙushe waɗannan mutane, a murƙushe kuma ƙuri'un da aka kaɗa ma shugaban adawa. To kin gani, shi shugaban jam'iyya na adawa. To kin ga cewa wannan al'amari ɗin da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a nahiyar Afirka, wanda har ila yau zai ga cewa ana ci gaba da yin haka, gaskiya wannan abin tausayi ne, abin tausayi ne. Wannan yana nuni cewa har ila yau da ba ci gaba a nahiyar Afirka, babu ci gaba kwata-kwata. Ita ƙungiyar ECOWAS ta fito ta yi Allah wadai da wannan juyin mulkin ɗin, har da ita ƙungiyar tarayyar Afirka sun yi Allah wadai. A koda yaushe za su fito suna Allah wadai. Kalli lokacin da aka yi juyin mulki a can jamhuriyar Nijar, haka suka fito suka yi Allah wadai, suka haɗa babban taro na ganin yadda za a yi a kawo ƙarshen juyin mulki a ƙasashen nahiyar Afirka, musamman ma ƙasashen yammacin Afirka. Taron ɗin me ya haifar? Ba abin da taron ɗin ya haifar, tun da yake gashi bayan hakan nan, bayan ga haka, bayan Niger mun an yi a Gabon, an zo an yi a Madagascar, an zo kuma gashi an yi a Guinea Bissau, ba a san kuma wata ƙasa za a kuma yin wannan juyin mulkin ɗin ba. Me ya kamata a ce a yi saboda kawo ƙarshen wannan juyin mulki? Ba abin da ya kamata a yi in dai su kansu shugabannin ɗin ba su da gaskiya. Ba su da gaskiya, musamman ma za ki gani shugabanni a nahiyar Afirka ta Tsakiya, yanayin da suke jimawa a kan ragamar mulki, suna nuna ma duniya cewa idan ba su ba, babu wani ɗan adam da zai iya jagorantar wannan ƙasar ɗin. Ba a bin hanyar demokradiyya, ba a mutunta demokradiyya. To wai me yasa ba a mutunta demokradiyya a ƙasashen nahiyar Afirka? To ita kin ga wannan ne tambaya. Idan har ila yau suka ce za su mutunta demokradiyya, to suna ganin cewa abin da suke buƙata a ƙasar nan ba za su samu ba. Saboda mutane da dama idan suka hau kan ragamar mulki, Allah ne kaɗai ya san wani irin dukiya suke tarawa akan wannan kujerar ɗin.
'Ya'yansu suna cikin jin daɗi, suna cikin annashuwa, suna cikin walwala. Al'umma kuma suna kokawa da rashin iya mulkin da suke yi, da cin zarafinsu da suke, da kuma rashin biya musu bukatunsu bayan sun hau kan wannan kujerar ɗin. Su cika su da alƙawura da cewa idan an hau kujera, idan sun lashe zaɓe, ga abin da za su yi. Bayan ga haka ma, in kun lashe zaɓe, wa'adinku ya ƙare, ku sauka, wani ya hau, amma su ki ƙememe, ba za su sauka ba, su yi kwaskwarima kundin tsarin mulkin ƙasa. Kin ga ƙasar Cote d'Ivoire da aka yi zaɓe a baya-bayan nan, a wannan ƙasar ɗin ma ana zaɓe ana zanga-zanga, ana zaɓe ana zanga-zanga, inda 'yan adawa su ma suka nuna ɓacin ransu, har ya kai ga ma kotun tsarin mulkin ƙasar bata bai ma wasu manyan 'yan adawa tsayawa a takara ba. Haka a Jamhuriyar Kamaru da aka yi zaɓe su a watan Oktoba, an samu matsala a yayin gudanar da zaɓe, inda aka yi shi madugun adawa Issa Tchiroma Bakary ya ikirarin cewa shi ya lashe zaɓe, al'umma ma sun nuna ƙiri-ƙirin cewa shi suka zaɓa. To kin ga yanzu kuma na Guinea Bissau, ita ma an gudanar da zaɓe ranar Lahadi, wanda shi ma ya janyo cece kuce. To kin ga ba kammala ma zaɓuɓɓuka a wannan shekara ba, akwai zaɓuɓɓuka masu zuwa nan da watan Disamba da za a gudanar. To kin ga cewa gashi an yi zaɓuɓɓuka, Madagascar ma ba zaɓe aka yi ba, fitowa suka yi kan titi inda suke cewa suna fama ne da ƙarancin wutar lantarki da kuma ruwan sha. Kin ga aka hamɓarar da shi. To kin ga a shekara guda an hamɓarar da shugabanni guda biyu, kuma ba gama zaɓuɓɓuka ba, akwai ƙasashen da za su gudanar a watan Disamba. To waɗannan zaɓe kuma masu gabatowa, ba mu san kuma ya zaɓen za su kasance ba. Shin su ma za su gudanar da zanga-zanga ne, ko kuma shin su ma za a kifar da gwamnati? Ba mu san ya za su kasance ba. To me yasa har ila yau, ni ita ce tambaya ta, har ila yau aka kasa magance wannan matsalar wanda shekara da shekaru ake juyin mulki a ƙasashe? To kin ga yanzu idan suka hau kan ragamar sun kifar da gwamnati, yanzu kin ga Mali, Burkina Faso, Jamhuriyar Niger, Madagascar, Guinea Bissau da kuma ɗaya Guinea Equatorial ɗin, za ki ga yanzu ƙasashe kusan bakwai kenan ko shida ne a nahiyar Afirka suke ƙarƙashin mulkin soji. To kin ga wannan abin da me yayi kama? Wannan abin da me kama a ce ƙasashe da dama suke ƙarƙashin mulkin soji, maimakon demokradiyya farar hula ce za ta jagoranci ƙasa, amma wai sai ana ganin cewa a ƙasashe a nahiyar Afirka ana ganin cewa har ƙasashe kusan shida suke ƙarƙashin ikon sojoji nake faɗa, ba wai juyin mulki ba, suke ƙarƙashin ikon sojoji a halin da ake ciki a yanzu. To wannan abin da me ya kama kenan, babu gaskiya tattare da waɗannan shugabanni. Wannan yana sanya ma wasu ƙasashen na cewa a daina ma zaɓen ɗin, saboda abin ya ci tura, an kasa gano bakin zare ɗin dangane da nahiyar Afirka. Yau na idan ga ƙasashen nahiyar Turai ana juyin mulki, amma ba akai akai kamar da muke gani a nahiyar Afirka ba. A nan ƙasashen mu zai ga cewa a shekara an yi juyin mulki a ƙasashe daban-daban uku ko biyu, uku ko biyu. Kin ga a lokacin, a shekaran da aka yi juyin mulki a Niger, a wannan shekaran aka yi a ƙasar Gabon. To yanzu kin ga a wannan shekarar ɗin an yi a ƙasar Madagascar, an zo an yi a ƙasar Guinea Bissau. To mu dai fatan alheri a gaskiya muke wa ƙasashen nahiyar Afirka. To amma idan za a yi wa ƙasa fatan alheri, ya kamata a ce su ma su dinga aikata alheri, domin abubuwan da suke aikatawa gaskiya bai dace ba na son mulki a ƙasa. Ya kamata a ce su bi dokokin demokradiyya. Da haka za mu iya kawo ci gaba ma ƙasashenmu, za mu iya kawo ci gaba kamar da muke gani a nahiyar Turai. Babu lokaci ne yadda za mu tattauna wato wannan juyin mulkin da ake a ƙasashen nahiyar Afirka. Mu dai muna yi wa ƙasar ɗin fatan alheri.
Madalla, Barista Yaya, ya kake ganin wannan al'amari? A cikin dai shekaru 4 akwai dai ƙasashen Afirka ta Tsakiya guda 10 wanda aka yi musu juyin mulki a cikin shekaru 4 kacal, ƙasashe 10 da aka yi ma juyin mulki. Ya kake ganin al'amari, me yake kai ga haka, me ya kamata kuma a yi domin ganin cewa an samu, ko kuma na ce an rage yawan ta wato juyin mulki?
To, madalla. A ƙasashe mu 54 a Afirka, yanzu aƙalla kenan ƙasa 10 suka fuskanci juyin mulki. A ainihin a ƙasashenmu a Afirka, musamman Afirka ta Yamma, wanda suka fuskanci juyin mulki ainihin ko kuma wanda suke a ƙarƙashin mulkin soja a halin yanzu akwai ƙasar Nijar, Mali, Burkina Faso da kuma ainihin wato ƙasar Guinea Conakry, Guinea Bissau, Da banda ma Sudan ma, wato Afirka ta Yamma.
Sudan.
Ƙasa, ina ƙasa biyar kenan ko? Akwai Madagascar, akwai su Sudan, suna nan.
Sun kai dai wajen ƙasa 10 ɗin. To, abu na farko, abubuwan da suke haddasa mafi akasari karɓan gwamnati ko kuma juyin mulki, har da ƙasan Chadi fa a ciki, saboda duk da shi shugaban a fagen daga ya mutu, to amma yanda kundin tsarin mulki ya bada na rushe ainihin wato majalisa da sauransu, ya kasance duka shi ma yana daga cikin maganan juyin mulki a ƙasan Chadi duka. Ainihin wato mafi akasari a ƙasashenmu a Afirka, za mu duba mu ga yawanci shugabanninmu, kowa idan kamin ya ɗauki mulki za ku gan shi cewar kamar ya fi kowa tausayi da ainihin wato tausaya ma al'umma. Daidai lokacin da ya zama shugaban ƙasa, a daidai wannan lokacin al'umma za su fara shiga ƙaƙani-kayi. Mafi akasari kuma suna son yani su ci gaba da kasancewa a mulki, su ci gaba da daɗewa a kan mulki, kuma ba sa waiwaye, wato su duba su ga cewar wani hali al'umma ko talakawan Afirka ko talakawan ƙasashen su suke ciki. Mafi akasari kuma idan an zo an shirya zaɓe, bai kamata ba ma ya kasance a ce a matsayin shugaban ƙasa, kamin sakamakon zaɓe ya fita, shugaban ƙasa ya ayyana cewar shi ya ci zaɓe. Gashi nan har ɗan adawa ya ce ya ci zaɓe, shi ma ya ce ya ci zaɓe. To ya kamata da a ce duka sun jira hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ayyana ainihin wato wanda ya lashe zaɓe. Yau abun da ya faru a ƙasar Gine, ainihin wato abu ne wanda yake kaman almara, kaman wanda ba a zata ba, kaman yadda ya faru a ƙasar Niger ne, haka ya kasance a ainihin wato a ƙasar Gine, abun da ba a taɓa zato ba. Yau akwai 'yan sa ido ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban Najeriya Goodluck Ebele Jonathan, wanda shi kansa abun ya rutsa da shi a can da tawagarsa, wanda yake sun yi ƙoƙarin fita daga ƙasar lokacin da abun ya faru, amma abun ya ci tura. Yanzu haka suna cikin ƙasar ɗin. Kuma wannan rundunar sojojin da suka yi wannan juyin mulki, a yanzu haka bayanan da suke fitowa, sun yi garkuwa ko sun kama ainihin shi shugaban ƙasa da shi kansa kuma ainihin wato babban abokin hamayyarsa, ɗan adawansa da ya kasance cewa shi ma ya ce ya lashe zaɓen shugaban ƙasa. To kin ga wannan, yanzu sai a duba ga wannan sojojin da me ainihin wato suka zo da shi. Wannan sojojin ainihin wato me ya janyo suka juyin mulki? An ce shugaban rundunar tsaro, shugaban rundunar askarawa na fadan shugaban ƙasa shine ya kitsa ko kuma shine ya tsara, shine ya shirya ainihin wato juyin mulkin ɗin. To a hali yanzu za mu jira mu gani sakamako ko kuma me za su bayyana, ko wane mataki za su ɗauka, wa za su naɗa a matsayin shugaban riƙon ƙwarya. Kuma mafi akasari duk wanda aka naɗa shugaban riƙon ƙwarya daga ƙarshe shine zai ci gaba da mulki har sai abun da Allah ya yi. Domin ga su nan duk waɗanda suka je mulkin ɗin, ba lallai ba ne wanda ya je mulki ya kasance cewar shine za a naɗa a matsayinsa na shugaban ƙasa, domin akwai su da yawa wanda ba su ne suka jagoranci ainihin wato kifar da gwamnati ba. To amma za ki ga a cikinsu dai suna ciki, amma za ki ga daga ƙarshe su ne wanda ya jagoranta ko wanda ya kitsa juyin mulki ne, za ki ga daga ƙarshe ba shi ba ne ma zai kasance ainihin shugaban ƙasa, ko kuma ba wanda ya fito ya bayani a talabijin ya ce ya kifar da gwamnati ba. To za ki ga za su samu wanda za su naɗa a matsayin ainihin wato shugaban ƙasa. Yanzu shi yanzu shugaban ƙasa Umaro Sissoco Embaló, za mu jira mu ga ya za su yi da shi, za su bar shi ya tafi mafakar siyasa ne, ya za a yi, za mu jira mu ga abun da zai faru a ƙasar ɗin. Kuma ina kira gare su, duk baƙin da suka zo sa ido, musamman 'yan ECOWAS, kamar su Jonathan, a ƙarƙashin ƙungiyar ECOWAS ne suka tafi. To ina da kyau ya kasance cewar su bar duk wasu baƙi da suka zo, su bar su, su fita, su koma ƙasashensu, domin tsare manyan baƙi ko manyan mutane irin wa'annan zai iya kawo ma ƙasar matsala, kuma zai iya haddasa wasu matsaloli tsakanin ƙasar da kuma ƙasashen da ainihin wato wa'annan mutanen ɗin suka fito.
A ƙa'ida ne a dokokin ƙasa da ƙasa, duk ƙasar da za ta gudanar da zaɓe akwai tsarin na 'yan sa ido na ainihin hukumar zaɓe na zaɓen da za su zo ƙasan ɗin. Haka zalika shi kansa ainihin wato ɗan adawa, in dai middin sun ga ba kar su ja kuma yanda ƙasan za ta zo ta rikice, to yana da kyau ya kasance cewar in dai sun karɓi ƙasan ɗin, zai iya yiwuwa su bar su ko su yi tafi zaman gudun hijira ko kuma su bar su a cikin ƙasansu. Amma ba na fatan cewar za su kulle su a fadan shugaban ƙasa kamar yadda aka kulle Mohamed Bazoum har izuwa yau. To zai yi wata Allah su bar shi ya tafi ainihin wato ya samu mafakan siyasa. Kuma ƙalubale ne ga sauran 'yan Mahadi Touré, ƙalubale ne ga sauran wa'anda ba sa tausayin al'ummarsu ga shugabanci, ƙalubale ne ga sauran shugabanninmu Afirka wa'anda duk da dai ba yau aka fara ganin juyin mulkin ɗin ba, to amma kuma juyin mulkin yana ci gaba da afkuwa a ƙasashen kuma yana shigowa a bazata a kan yadda ba zata ba. To ƙalubale ne ga wa'anda suke zaluntar al'ummarsu, shugabannin da ba sa tausayin talakawansu, kuma ƙalubale ne ga wa'anda za su kasance a mulki sai Mahadi Touré. Za mu jira mu gani.
Madalla, Abdulaziz Garba, idan muka duba muka gani dai wannan ƙasa ta Gine tana daga cikin wato ƙasashe masu raunin arziki, tattalin arziki, wanda ake ganin cewa al'umman ƙasashen ɗin wato ƙasa zan iya ce 40% suna rayuwa ne a halin wato talauci. Me za ka yi cewa gashi kuma halin yanzu an yi juyin mulki a wannan ƙasar? Mun san cewa kuma duk ƙasar da aka yi juyin mulki, kafin a dawo kan hanya madaidaiciya sai an ga wato an ta an gwagwarmaya tukunna. Ya ga me za ka yi faɗa?
To, kamar yadda yaka faɗa, ƙasar Gini a ƙaramar ƙasa ce, kuma gaskiya al'umma na kokawa cikin wannan ƙasa. Talakawa suna wato shiga cikin damuwa sosai, wanda ya kai ga gaskiya talauci ya yi katutu, wanda yana ɗaya daga cikin abin da yake haddasa juyin mulki idan aka duba cikin ƙasa, ko kuma wato koma baya ɓangaren tattalin arziki. To, idan ka duba ƙasar Gini Bissau, ƙasa ce wacce ainihin ba kasafai ake fuskantar juyin mulki ba. So da dama idan ya zama cewa an fuskanci juyin mulki a wannan karo, za a iya kaddara kamar yadda labaru suke nuni, a so huɗu kenan aka ainihin aiwatar da juyin mulki a cikin wannan kasa tun samun yancin kai shekarar 1974. Sannan kuma gaskiya yunkurin juyin mulki gaskiya suna da yawa, sun kai kusan 100, sun kai kusan 20. Idan ka duba wannan karon gaskiya, Umaru Sissoco Embalo, idan ka duba ɓangaren ainihin 'yan siyasa, domin gaskiya yana fuskantar ƙalubale sosai, musamman ɓangaren wato jam'iyyun siyasa da kuma wasu ainihin jigajigan 'yan siyasa a cikin wannan kasa, wanda ta wannan ɓangare su ma suna taka muhimmiyar rawa. Ni akan wannan wato ainihin juyin mulkin da aka yi, Maimuna Abdullahi, zai ce kusan ainihin raba gardama ne game da wannan juyin mulkin da aka yi a ƙasar Gini Bissau, domin idan aka duba, zaɓe ne an yi, kuma zaɓe ne wanda kowa ko in ce al'ummar wannan ƙasa sun amince da gudanar da wannan zaɓe. An zo an yi zaɓe kuma cikin kwanciyar hankali, wanda idan aka duba mutane da dama ne, gashi dai karamar ƙasa ce, amma mutane da dama ne suka zo suka kada kuri'a su, aka jira su a rumfunan zaɓe kusan wato 860,000 waɗanda suka je suka kada kuri'ar su domin wato zaɓen ɗan takara guda a cikin wato 12. To, yanzu ya kai ga Umaru Sissoco Embalo, kamar yadda muke gani a wasu ƙasashe da dama, idan an zo zaɓe, musamman idan zaɓe ne na shugaban ƙasa, za ga cewa shugaban yakan fito kai tsaye a hukumance ya ayyana cewa ya lashe zaɓen, har da fitar da wasu ƙuri'u, ko in ce wato ƙidaya na nuni da cewa lallai shine ya yi nasara da sauransu. To, makamancin shi ne ya faru a halin yanzu a ƙasar wato ainihin Gini Bissau, wanda Sissoco Embalo ya fito a hukumance ya bayyana cewa ya yi nasara da kaso wato 65 cikin 100 na ƙuri'un da aka kada, yayin da shi ma abokin adawansa Fernando Dias da Costa ko sunansa, ya fito ya bayyana cewa shi ma ya yi nasara. To, kin ga za mu iya mu ce kusan raba gardama ne, domin a cikin tsakanin su biyu babu dan adawa wanda za mu iya mu ce shine ya zo ya juyin mulki. Sojoji ne suka zo suka yi juyin mulki, wanda su ma suna ayyana cewa ai zaɓen ma tsakanin su su biyu bai cancanta ba, wato ainihin kamata yi a sake sabon zaɓe, domin a halin yanzu da suka bayyana cewa sun yi nasara na kifar da gwamnatin wato Sissoco Embalo, sun bayyana cewa sun rufe iyakoki da wasu wato wurare da kuma dakatar da kafafen Watsa labarai a shafukan sada zumunta, abubuwa makamantansu, da kuma wato ayyana ko tirsasa wa al'ummar wannan ƙasa zaman gidan dole a cikin wannan ƙasa ta wato ainihin Guinea Bissau. To kin ga duk matakai ne wanda suka ɗauka, wanda su a ganin su watakila zai iya ya haifar da ɗa mai ido ko zai tasiri, wanda suna ayyana cewa har sai an iso wato ainihin, har sai wato baba ta gani, har sai wato lokaci yayi wanda za a samu mafita, sannan za a iya koma wato yadda ake gudanar da harkoki da sauransu. To Sissoco Embaló, shi shugaban wanda aka wato yi wa juyin mulki, Maimuna Abdullahi, kika duba juyin mulki ne wanda kusan mutane ba su zata ba, wanda kusan zan ce shi ma kanshi bai zata ba, domin yadda labaru suke nuni, labaru na nuni da cewa an zo an ɗauke shi na ofishinsa. An zo an ɗauke shi a ofishinsa, kuma lokaci ne wanda shi bai taɓa tsammani waɗanda za su zo su yi mishi juyin mulki, bai taɓa tsammani su ne za su zo su kifar da wannan gwamnatin ainihin tashi ba, wanda ya kai ga ba shi kadai aka yi ma, aka wato yi garkuwa da shi ba, aka kama, aka je aka tsare. Bayan shi akwai hafsan soji na wannan ƙasa, sannan akwai mataimakin hafsan hafsoshin wannan ƙasa ta wato Guinea Bissau. Bayan wannan, bayan su akwai kuma wato ministan cikin gida. To kin ga akalla su huɗu ne waɗanda jami'ai ne na gwamnatin wannan ƙasa ta Guinea Bissau aka je aka yi garkuwa da su. To har ila yau, ko in ce wasu labaran a halin yanzu kika duba ana bayyana cewa ya aka yi shi shugaban Guinea Bissau wanda aka hamɓarar a yanzu, ya aka yi har ya sanarwa wasu kafafen yaɗa labarai, ko in ce wasu manyan wato ainihin 'yan jaridu a cikin wannan ƙasa. Wasu labari na cewa ai akwai wata waya a jikinsa wacce yana nan yana amfani da ita, amma ba su gane cewa yana da wannan waya ba. To lokacin da aka tsare shi, ya ce bara ya je ya kama ruwa. A wannan lokaci ne ya yi amfani da damar ya kira 'yan jarida na wannan wato kafar yaɗa labarai na wato Jeune Afrique da muka sani, ya sanar da su cewa ai an kifar da mulkinsa kuma yana nan a tsare a halin yanzu. Sannan ya sanar wa su France 24 da sauransu na cewa ai an hamɓarar da gwamnatinsa. To kin ga dama ce ya samu kuma ya amfani da wannan dama. To ai su lokaci guda waɗanda suka hamɓarar da shi, waɗannan sojoji, ji kawai suka yi haka daga sama na cewa a shafukan sada zumunta ai an kifar da gwamnatin wato Sissoco Embaló, wanda su ba su taɓa tsammani ba. To kin ga dabara ce ta yi dabara, ya yi amfani da wannan dama kuma ya hamɓarar, ya kai ga wato ya sanar da halin da yake ciki, wanda kuma yawancin kika ga shugabanni da dama suna wato samu ko in ce fuskantar wannan ɓatar basira ba tare da sun samu ainihin biyan buƙata ko sanarwa al'umma cewa ga halin da suke ciki ba. Sissoco Embaló, za mu iya mu ce ta wani ɓangare wato ainihin juyin mulkin zai iya ya haifar da ɗa mai ido a wannan ƙasa ta Guinea Bissau, domin idan aka yi la'akari shekarun da suka gabata, lokacin da ya hau kan karagar mulki na wannan ƙasa, Maimuna Abdullahi, ana wato zargin shi da cewa yana tauye wato ainihin dokoki na wato kundin tsarin mulki na wannan ƙasa. Kada mu manta ya riƙe fa shugabanci, ya taɓa kasancewa akan shugabanci ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, ECOWAS. Ya taɓa zama shugaba kuma ya maye gurbin Nana Akufo-Addo ne a wannan lokaci, musamman shekarar 2000 da wato ainihin 22, wanda ya riƙe wannan shugabanci. To idan ka duba lokacin da yake na a matsayin shugaban ECOWAS, wallahi yana daga cikin waɗanda suka riƙe wannan ragaman mulki kuma suke buga hannu akan teburi, suke wato yin sayi akan cewa lallai ba sa wato lale marhaba da juyin mulkin da ake a yammacin Afirka, suke nuna wato Allah wadai da juyin mulkin da ake, sannan kuma suke bayyana cewa ba sa buƙatar ainihin waɗanda suke tauye dokoki na ƙasa da ƙasa ko suke take haƙƙi na wato dokokin da ake gindayawa na wato kundin tsarin mulki, abubuwa makamantansu. To Sissoco Embaló yana ɗaya daga cikin waɗanda suke tauye wannan haƙƙi. Kusan za mu iya mu ce wato haƙƙi ne yake kama shi a yanzu, kuma yake kai ga ainihin, ya kai ga har aka hamɓarar da gwamnatinsa a yanzu, wato yake cikin wannan halin da yake ciki. To kin ga abu ne da ya kamata idan ya zamana cewa kana na a matsayin wato shugaban ƙasa ko kana a matsayin shugaban wata ƙungiya kamar ƙungiyar ECOWAS, domin a yanzu ana bayyana mana cewa ita ma ta yi Allah wadai da wannan juyin mulki, kuma an manta wato ainihin abubuwan da ya dinga ƙaddamarwa a lokacin da yake na a matsayin shugaba na wannan wato ainihin ƙungiya ta ECOWAS. To kin ga abubuwan da duk an riga da an mamanta. To yanzu an riga an tsare shi, yanzu me ya fi cancanta a yi? Maimuna Abdullahi, abu ne da wato ainihin za a iya magance shi cikin sauƙi. Da yau nan ya zamana cewa ƙasar Guinea Bissau tana bin wato ainihin dokoki kamar yadda ya kamata, ko tana wato yin nazari, ko tana ɗaukan misali kamar yadda wasu ƙasashe suke ɗaukan misali a yammacin Afirka ɗin. A kwanaki an yi zaɓe, kada mu manta zaɓe da aka yi a Guinea Conakry, ko ba haka ba, ƙarƙashin wato shugabancin Mamadi Doumbouya. An yi zaɓe, kuma kafin a yi zaɓen, Maimuna, sanin kanki ne, sanda aka yi tukunan zaɓen raba gardama, wanda al'ummar ƙasar ta amince da wannan zaɓe na raba gardama. Aka zo aka yi zaɓe, kuma da aka yi Shugaban Guinea Conakry ya lashe wannan wato zaɓe da kaso mai rinjaye, kaso mai girman gaske a wato ainihin a wannan ƙasa. Sannan kuma baya ga hakan kuma akwai ƙasashen da ba za su kirgu ba da an yi zaɓen raba gardama. Kada mu manta, ko a Jamhuriyar Tsakiyar Afirka an yi zaɓen raba gardama, kuma an zo an yi zaɓe cikin kwanciyar hankali, zaɓen shugaban ƙasa, kuma shugaba ya lashe zaɓe, ya ci gaba da mulki kamar yadda ya kamata. Ƙasashe suna nan da yawa wanda ko a Gabon an yi zaɓen raba gardama, sa'an nan aka zo aka yi zaɓe wanda ainihin shugaba ya zo ya ɗare akan mulki. To kin ga da ya zama na cewa an ɗau misali ko an kamanta, an yi alal misali kamar yadda aka yi a ƙasar wato Guinea Conakry, a yi shi a aiwata wannan ƙasa ta Guinea wato Bissau, da bana tunanin za ka ga wannan matsayi, domin yawancin zaɓe ana yi ne a bisa me? A bisa amincewar al'umma. Shin ina son wannan ɗan takara ko bana son wannan ɗan takara? Ga wanda muka amince cewa zai sanya takara, ga kuma wato ainihin dama wacce ta bashi, ga kuma wato gudunmawa wanda zai iya kawo wa al'umma. Duk abubuwan da ya kamata a yi la'akari da su sannan a amince da mutum a matsayin takara. To a cikin 'yan takarkari 12 a ƙasar Guinea Bissau, Maimuna Abdullahi, waɗanda an amince da su ne, kuma yau sun sanya takara. Yanzu gashi ana ta kai kawo, ya kai ga an hamɓarar da gwamnati wanda ana ganin gwamnati ce wacce wato ainihin take mulkin kama karya, wacce ainihin ba tunani ba wato ainihin buƙata da ya sake ɗarewa kan mulki ko ya tazarce akan shugabancin da yake a wannan ƙasa ta Guinea Bissau. To wala Allah juyin mulki, mu dai muna faɗa ko da yaushe zai yi tasiri kuma ko wani ɓangare kuma ba lallai ne yayi tasiri ba, domin a halin yanzu ana nan ne a tsaka-tsaki. Wala Allah nan zuwa gaba, domin yau ne dama Alhamis, ko ba haka ba, ake hasashe, ake wato sa ran za a bayyana sakamakon zaɓe, wanda kafin ma bayyana sakamakon zaɓen an je an ayyana wasu 'yan takarar sun ayyana kansu, har da shi wanda shugaban da aka hamɓarar ya ayyana kanshi a matsayin wanda ya lashe zaɓe. To kin san, kin ga abubuwa ne da wato ainihin yawanci yake kai ga ainihin ake hamɓarar da shugabanni, wanda ta wani ɓangare gaskiya a duba kuma ɓangaren shi yadda yake wato gudanar da harkokin shi ko yake gudanar da mulki a wannan ƙasa ta Guinea Bissau, kusan shi ne ya kama shi a yanzu kuma aka hamɓarar da shi. To mu dai waɗannan sojoji ya zamana cewa sun wato ainihin yi abin da ya kamata, abubuwan da ya dace, domin ganin cewa sun share hawayen talakawa kuma sun biya wa talakawa buƙatar su, domin kira ne da yawanci ake a cikin wannan ƙasa. Domin a yanzu haka nan kika duba kaso da dama a cikin ƙasar Guinea Bissau, wallahi suna farin ciki ne, suna lale maraba da wannan kifar da shin da aka yi. Wala Allah nan zuwa gaba za a yi zaɓe cikin kwanciyar hankali, ko za a yi yadda muke gana wasu ƙasashe waɗanda suka yi juyin mulki, wato yammacin Afirka, suke ci gaba da ɗarewa kan mulki, kuma ana ganin wato ci gaban da ake samu. Wala Allah wannan ƙasa ita ma Guinea Bissau za ga wato ci gaban da za a samu biyo bayan wannan juyin mulki. Amma gaskiya ta wani ɓangare idan aka duba juyin mulki, kusan bana ganin ci gaban da yake kawo ma wannan ƙasa, wato kusan koma baya yake kawo ma wannan ƙasa, musamman idan ya zama da cewa sojoji ne suka ci gaba da ɗarewa akan karagan mulki.
Madalla, masu kallo da sauraro, kun dai ji yadda muka tattauna game da wato juyin mulkin da aka gudanar a can ƙasar Guinea Bissau, wanda a halin dai yanzu ƙasar dai ta fuskanci yunƙurin juyin mulki sau 17, yanda kuma na juyin mulkin da aka gudanar a wannan ƙasar sau huɗu kenan. Ƙasashen dai Afirka na fuskantar matsalolin juyin mulki, wanda a halin yanzu shekaru 4 mutane, zan iya sai ƙasashe 10 ne suka fuskanci juyin mulki a ƙasashenmu na Afirka. Fatanmu Allah ya ba mu zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. Injiniya Adamu Sadu, za mu je mu saurari Hadizatu Isa ɗauke da Sirrin Gida idan ka shirya.
Masu kallo, barkanmu da isowa lokacin Sirrin Gida, da fatan za ku saurare ni yayin da nake karantawa. Kamar a koda yaushe muna ba ku damar aiko mana da naku ra'ayoyin bayan na kammala karantawa. Ga Sirrin Gidan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum assalam. Ya gida, ya aiki? Alhamdulillah. Akwai wani da ya ce yana so na, to aikin gareji yake yi, kuma yana zuwa wata ƙasa haka ya yi sati 2 zuwa 3. To tun farko daman ummanmu ta nuna ƙin amincewarta, ta ce ita ba ta son 'yan garejin nan, kuma ba wai don ta raina sana'ar ba, wani dalilinta ne daban, amma ba ta gaya mini ba.
Ina ta ce mata ta kyautata musu zato, kuma ba duk aka haɗu aka zama ɗaya ba. To na je gidan ƙanwar ummata, sai nake ce mata ai an yi tambaya an kusa kawo kuɗi. Sai ƙanwar tata take ce min wallahi 'yan garejin nan yawancinsu manema mata ne, kuma suna ɗan taɓa shaye-shaye. Ta ce yawancinsu kuma masu zuwa wata ƙasa ne. Nan ta ce mini ba rashin ci da sha ba da kuɗin kashewa, amma fa ba kulawa. Sai na ji tsoro sosai, kuma ita ma mijinta aikin shi kenan, makaniki ne, kuma yana zuwa shi ma wata ƙasa. Don Allah 'yan uwana Hausa Bakwai, ku bani shawara, kuma wanda ya san masu makaniki ya sa ni a kansu. To masu kallo, kun saurari wannan baiwa Allah da take cewa ta samu wanda yake ƙaunarta, amma mamanta tana ɗan wato shakka game da masu aikin makaniki, inda take cewa a gaskiya ita ba ta son haka. To ta je gurin ƙanwar mamarta, ita ma ta daɗa tabbatar mata da haka, duba da cewa ita ma mijinta makaniki ne, kuma suna yawan tafiya wata ƙasa, kuma ba wai babu rashin ci ba, rashin sha ba, a'a, wato su dai ba su da kulawa sosai dai kamar da wasu mazajen suke yi. Kuma ta ce ga yawan biye-biyen mata da kuma ɗan taɓa shaye-shaye. To shi ta ce tana jin tsoron haka, a ba ta shawara, kuma da duk wanda ya san ɗan makanike, don Allah a gaya mata yaya suke.
To, madalla, Barista Yaya, sai ka gaya ma ba ma 'yar uwa shawara ko idan kana da masaniya kuma.
Aikin makaniki.
To, na san dai mafi akasari mutum kai in ba bakanike ba ne, wala Allah in kana da mota, in motanka ya samu matsala ka kai wajen bakanike ya gyara maka, ko kuma mashin hakan nan bakanike ya gyara maka. Ni kam a gaskiya ban ga wata abu matsala a nan ba. Kuma wannan ina ga zargi ne. Babu sana'ar da babu mutanen banza a ciki, babu sana'ar da kuma babu mutanen kirki a cikinta ba. Mafi akasari, inda kin ce mafi akasari kanikawa wasu ƙazamai ne, da zan fi yadda da wannan, domin mafi akasari a yadda muke sani muke gani, mafi akasari wasu kanikawan ɗin ƙazamai ne. Za ki ga sun dawo gida ɗakin ki suna warin mai, suna warin fetur, suna warin baƙin mai, cikin farcinsu, cikin a yatsunsu duka baƙin mai ne, ko su wanke za ki ga ƙafafuwansu dai duka gashi nan ga yanda yake. To wannan zan iya yadda maki da wannan, kuma shi ma baki shawara yanda za ki gyara shi. Amma maganan wai mabiya mata ne, ina ga babu ɓangaren 'yan ɓangaren sana'a in dai maza ne wanda ba sa bin mata. Ina ga wannan wahalar da kai, wahalar da kanku kawai kuke yi. A babu ɓangare, wato a kowane ɓangare. Ni kam ban ga ma matsalan wai, ban ga maganan wai bin mata wai da sana'a ba, ban ga abin da zai danganta wannan ba. Ni ina ga wannan ba tunani ba ne. Abu na gaba, a gaskiya ni ina gani, 'yar uwa, mamarki kawai shi wannan da kike so kawai ba ta son shi ne kawai, ba wai don sana'ansa ba ko don wani abunsa ba, ko don wani halinsa ko wannan, kawai ba ta son shi ne. Haka zalika ita kanta 'yar uwan baba takin, wai wanda ma mijinta ita ma bakanike ne, me yasa ta ci gaba da zama da shi? In mutumin banza ne, in ba mutumin kirki ba ne, me yasa tana nan? Inda an ce tsohon mijinta da ta taɓa aura dalilin bin matansa ne ko dalilin tafiye-tafiyensa ne yasa ta rabu da shi, wannan sai yadda. Amma tana nan tare da shi a matsayinsa na mijinta, na uban 'ya'yanta, tana tare da shi, wai kuma ta ce maki eh ita ma kaza, ita ma kaza. To me yasa ita bata kashe aurenta? Me yasa ita ta ci gaba da zama da shi? Ashe kenan ya iya zama da ita kenan, tana jin daɗin zama da shi, shi yasa take ci gaba da zama da shi. Ni ina ga wannan duk ba hujja bace, 'yar uwa. A ƙarshe ni ina ga kawai ki ta addu'a, ki ta roƙon Allah, Allah ya zaɓa maki miji na gari, shine kawai mafita. Ba wani bakanike, ba wani kaza, ko ɗan mai kwasan shara ne, ko mai ɗan menene dai, ƙananan sana'o'i dai wanda ba su kai kanikawa ai masu matsayi ne ai.
Sosai.
Kanikawa ai manyan sana'a ne, kanikanci babban sana'a ne, wai har kuma ya kasance wai har ma yana tafiya ma wata ƙasa. Wa ai wannan bakanike international ne ai. Bakanike ne wannan, bakaniken ƙasa da ƙasa ne, ba kowane mai ƙaramin sana'a, wannan oga ne, ba kowane ne yake samun ma wannan matsayin ba.
International bakanike ne, ba bakaniken national ba, ba bakaniken anguwa ba ne ba, ba bakaniken lungu ba ne. Wannan bakaniken gareji ne, wannan high level ne, bakaniken gareji ne.
VIP.
Eh, VIP ne. Wannan irin su ne wannan za mu kai musu manyan motocin mu su gyara.
To.
Eh, irin su ne, irin su ne. Ai ka ɗauki motan ka ma ka kai ma babban, me ake kira, babban bakaniken da ya ƙware, ba za ka ji tsoron a sace maka wani block, wani wannan ɗin batirin mota ko wani kaza, ba za ka ji tsoron wannan ba. Domin wajen babban bakanike, wato wanda yake shahararre, oga ne ka kai. In baka yi sa'a ba, kai da ka kai motar ka wajen sa ma ya fi ka kuɗi, ya fi ka komai da komai. Kawai ya girmama sana'arsa, ya riƙe sana'arsa. Wannan har bakaniken da yake tafiya ƙasa da ƙasa. Kuma ina gani da wuya ita baban nan take in ba baƙin cikin ki ma take yi ba. Domin shi ita ma mijinta na tafiya ƙasa da ƙasa ne, wala Allah tana mugun jin daɗi a wajensa, yana samun kuɗi, tana samun kuɗi. Don kar ki ji irin daɗin da take ji ne, don kar ki shiga irin inda ta shiga ne. Wala Allah ni ina ga haka ne, kin gani ba? Ina ga haka ne, tana jin baƙin cikin ki ne. Ita kuma mahaifiyarki bata fahimta ba ne. Ita abun a duhu ne, wala Allah yar uwanta ɗin ta hura mata kunne saboda kar ki shiga inda zaki ji daɗi ke ma. Kanika suna samun kuɗi, kuma da yawa kanika suna gatan matansu, suna riƙe matansu. Da yawa kuma kanikawa wallahi sun fi 'yan kasuwa da yawa, sun fi wasu da yawa iya cefane ma. Domin suna samun kuɗi sosai kanika, musamman irin manyan kanika wannan. In suka tashi dawowa, ledoji hannu duka biyu, ledoji 10 10, za ki ga sun ciko abubuwa da na cefane na abubuwa sun zo da shi. Saboda menene? Saboda suna samun kuɗi, sun san yau ma, gobe ma in sun fita za su samu. Sun san akwai motocin da za a zo a ɗauka gobe, za su samu kuɗi bayan na yau. Bakanike kuwa bai da, ɗan kasuwa bai da tabbas yau ya yi saida, gobe bai da tabbas zai samu kwastoma ya saida. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Yar uwa, ki yi addu'a. Wannan idan alheri ne a gare ki, ki aure shi, ki rufe kunnen ki, kar ki yadda da wasu ƙararrayi da ake faɗa. Shi ne kawai.
Madalla. Abdulaziz Garba, ko kana da masaniya kai?
Gaskiya, rayuwa ba taɓa haɗuwa a zamo ɗaya. Ba wai don wato ta ga, kin ga wato wanda yana ainihin wannan sana'a kike kawai zargin cewa shi ma wannan mijin naki da, ko da kina da hujja, kina da tabbacin akan haka, ba lallai ne ya zamana cewa a hakan yake ba, domin ba bincike kika yi mai zurfi ba, kuma sha'ani ne na aure, al'amari na aure kuma kamar yadda muke faɗi a koda yaushe, yana da kyau wato a dinga bincike, a zurfafa bincike akan abin da za a aura. To idan da zaki bincike domin gano wato ainihin waye shi, shin tafiye-tafiyen da yake, me yake tafiya yi a can, abubuwa makamantansu, harkoki ne ke kai shi, ko ko ainihin akwai abin da yana yi wanda ba shi kenan ba. Duk abubuwan da ya kamata ki duba ki gani ko ko ki bincika. Idan kika bincika kika gano hakan, to a wannan lokaci zaki iya ki ɗauki mataki ko ko ki yanke hukunci akan hakan. Idan kuma kika gano cewa lallai tafiyan da yake tafiya ne na alheri kuma aiki ne yawanci yake kai shi, to ba sai mun baki shawarar ki rabu da shi, abubuwa makamantansu ba. Ni abin da zan gaya miki, yawanci waɗanda wato kanikawa ne mafi akasarinsu, wallahi ba lallai ba ne ya zamana cewa suna bibiyan 'yan mataye a ko da yaushe ko ko suna tafiye-tafiye, kamar yadda kika bayyana na wannan yana tafiya yin mako guda, kusan mako 3, wani kusan wata guda kafin ya dawo. To wasu ɗin ma wallahi suna nan a waje guda, wasu ɗin kuma idan suka tashi tafiyan suna tafiya ne saboda kiraye-kirayen da ake musu, ana kiransu ne domin su yi aiki, su gudanar da su, wato ainihin yi aiki domin a biya su da sauransu. Wanda kuma mafi akasari kuma sukan je ne su je suna aikata abin da ba shi kenan ba. Kuma abin da zaki gane, sha'ani na sana'a ba iya wato sana'a makaniki ba ne kawai ake ganin wato ire-iren waɗannan mutane. Mafi akasari za ga cewa cikin sana'o'i da dama wanda muke gudanarwa na yau da kullum, imma wato maza ko mata, akwai wato ainihin tawayan da ana fuskanta a cikin waɗannan ayyukan ne. Akwai waɗanda suna gudanar da ayyukansu ta hanyar da ba bisa ka'ida ba, suna wato ainihin gudanarwa akan wato hanyoyin da bai kamata ba, ta hanyoyin da bai cancanta ba. Ba iya wannan sana'a ba ne, amma idan ka duba cewa lallai wannan kuma ɓangaren wato gudanar da harkokinsa ɓangare ne wanda ya ci karo da addinin musulunci, wanda kina gani ko da yau ya zama na cewa kun yi aure, za ki shiga cikin damuwa kuma za ki shiga cikin ƙalubale. Abu ne da dole ne za ki zauna ki yi nazari, ki zauna ki yi tunani. Ni iya shawarar da zan iya baki, ki zauna ki yi ƙoƙari na ganin cewa kin zurfafa bincike a kan shi, kin gano da ke da kanki. Domin ta wani ɓangare wasu za su zo za su gaggaya miki abubuwa, kuma ba wai don mutum ya gaya miki abu ba. Idan da lallai wato babarki yadda ta gaya miki, idan da lallai Wannan mijin nata shi man da yake wannan sana'a makamancin wannan saurayin naki, da lallai hakan ne, da wallahi watakila idan da yana mata zafi a rai kuma yana mata ciwo, lokaci guda za ta rabu da shi idan da duniya da gaskiya ne ba ta son shi. Amma idan kuma ya zama na cewa baya wannan aika-aikan, wala Allah ta gaya miki haka ne domin ke ki samu wato kariya ko ki samu wato rauni a gwiwanki, kada ki ci gaba da soyayya. Idan kuma kin gane hakan, wallahi dama ce taki, dole zaki zauna ki yi tunani, ki yi nazari, ki san hanyoyin da zaki bi na ganin ke kin yi wannan bincike da kanki, kin zurfafa bincike, shin wane ne shi, ya yake gudanar da harkokin shi, ina da ina yake shiga, abubuwa makamantansu. Domin shi ko da kin tuntube shi kin ce mishi ai me yake tafiya yi a can, ba lallai ne ya gaya miki gaskiya kamar yadda ya kamata ba. Amma komin ya, idan kina soyayya da mutum, ba za ki rasa abokin shi ba wanda kin san shi, wanda makusanci ne. Idan ma ba abokanai ba, akwai yan uwa, in ma maza ko mata, waɗanda za ki yi ƙoƙari na ganin cewa kin ji daga bakin su lallai ga ainihin harkokin da yake bayan wato ƙasar da yake ko inda yake, ga harkokin da yake a wasu ƙasashe ne. Duk dole ne za ki sani. Idan kin kuma kika gano bakin zaren, ko kike wato kika gano cewa hasashen da yake ko zargin da yake ya tabbata, to mataki ne wanda dole ne zaki ɗauka kan rabuwa da shi. Idan kin gane cewa lallai mai biye-biyen matan ne kamar yadda yake tunani a yanzu ko kike zargi, dole ne zaki yanke hukunci kai tsaye na cewa ba za ki ci gaba da soyayya da shi ba, ko da baki gaya mishi kai tsaye ba. Mu dai muna fatan zaki ci gaba da addu'o'i, Allah ya kawo miki nagari wanda za ku yi soyayya cikin kwanciyar hankali, kuma za ku yi aure cikin lumana ba tare da wato ainihin samun tangarɗa ko kuma matsala ba, idan dai kika gane waye shi. Idan kuma kika gane cewa lallai mutum ne na Allah, kika binciken ki ya tabbatar miki da cewa ba mutum ba ne wanda ainihin ke kike wato zargi ko ake gaya miki, to wannan lokaci zaki san wato matakin da zaki iya ɗauka. Ni iya shawara ta kenan, amma gaskiya mafi dacewa ki zurfafa bincike da kanki, insha Allah zaki gano bakin zare.
Madalla, Hadizatu Isa.
To, a gaskiya wannan al'amari ni yana bani mamaki, saboda a kowace sana'a ana samun mugun iri, ana samun mai kyau. Kowane ɗan adam kuma da nashi halin. To, a yanda ta faɗa wai ita ta faɗi wannan ƙasa, kun san ba mu faɗan sunan ƙasashe. Ta ce waɗanda wato ba su da kirkin ɗin, akwai wata ƙasan da suke tafiya can suke aikata aika-aikansu su dawo, wato ƙasan guda ɗaya ce suke tafiya wannan ƙasar ɗin suke tafiya su da. Akwai makanikin wato da bai tafiya wannan ƙasar. To ita nata irin ɗin, wato irin makanikin ne mai tafiya wannan ƙasar ɗin ne ya dawo. To irin su ne suke cewa suna yawan biye-biyen mata da kuma shaye-shaye da sauransu. To abin da zan iya ce miki a nan, me yasa ba za ku bincike halayensa ba? Addininmu ya halatta mana idan mutum ya neman ki da aure, ko kuma idan shi da kanshi yana neman aure, ya halatta cewa mutane ku je ku bincika ku gano halin shi, kada ku ɗora mai zargi ba tare da shi yana wannan halin, yana da waɗannan halayen in ba. Ba mamaki kamar yadda kuke faɗa akwai wasu da suke da irin waɗannan halayen. To amma naki me yake tabbatar miki da cewa a hakan yake? Iyayenki ma me yake tabbatar musu da cewa a haka ɗin yake? Zato zunubi, gaskiya zato zunubi. Ya kamata a ce a kun zauna, mahaifiyarki ta zauna ta bincike sosai, an bincike an gano cewa ga halayensa yadda suke, gashi gashi gashi. Idan an ga cewa ba mutumin kirki ba ne, a ɗaura muku aure. Idan an gano kuma cewa ba mutumin kirki ba ne, a rabu lafiya. An ga kuma cewa mutumin kirki ne, to ga yanda za a yi da shi. To kun ga yawan zato ga mutum hakan nan, domin ka ga wani mai irin aikin shi ya yi haka, sai ka ga cewa to ai dukkansu haka suke. A'a, ba haka ba ne. Ya kamata a yi bincike da kuma ki zauna ki yi addu'a, kamar da muke faɗa a koda yaushe, a dinga addu'a. Idan akwai alheri a ciki, wallahi Allah zai tabbatar. Wani suna gani kaman wato faɗa kawai ake yi, abin ɗin bai faruwa. Wallahi duk addu'an da kai baya faɗuwa ƙasa, sai dai idan lokaci ɗin bai yi ba. Amma in dai magana aure ne da kuma tabbatar da alheri a cikin waɗanda suke wato zuwa neman ka, wallahi Allah yana bayyana maka. Wasu na gani kamar wasa, faɗa kawai ake, amma baka gwada ba ne. In ka gwada, wallahi za ka gani. Ni ina mai baki shawara, ki faɗa ma iyayenki, ku zauna ku yi addu'a, ki zauna ki sa a zuciyanki, yau nan sai na yi nafila, na tashi dare, na yi addu'o'i a duk sallolin farillan da na yi da sauransu. Kin tashi kin roƙi Allah, kin istihara, idan da alheri a ciki, wallahi Allah sai ya tabbatar miki. Kuma a yi bincike a gano yadda halayensa suke, wannan ne tabbas za su cire ki a cikin shakku, ke da iyayenki. Fatan mu fatan alheri a gare ki.
Madalla, 'yar uwa, shawaran da zan baki, ya kamata ki sa addu'a a gaba, domin a gaskiya babu wanda zai iya gaya miki halayyan mutum wanda ba a zauna da shi ba. Ya kamata ki yi addu'a, ki yi fatan cewa idan mijinki ne, idan nagari ne, Allah ya baki, idan kuma ba nagari ba ne, Allah ya ma kowa zaɓi. Amma da ganin wata ta ce miki cewa ga halayyarsa, ga yadda yake, ni kan da gaskiya duk wannan ban ɗauka ba. Ki istihara, ki ta addu'a, Allah ya zaɓa miki mafi alkhairi. Kaɗai shawaran da zan baki kenan. Injiniya, lokacin masu kallo da sauraron mu ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi
wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alkhairi. Ina gaida kowa da kowa. Ya barista, na fatan ka tashi lafiya. Hadizatu Isa.
Madalla.
Hajiya Maimunatu Abdullahi, ina miki fatan alkhairi.
Mun gode.
Abdulaziz mutumina, mutumin kirki. Ina muka fatan alkhairi da fatan kun waye gari cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah.
Lafiya Najeriya.
Lafiya lau, Dokta.
Lokacin da nake so na yi abin da ya faru na sace 'yan matan nan na Kebbi. Wallahi wani abu ya zama kamar drama. Za mu ce mishi drama, kamar wasan kwaikwayo.
Drama sosai.
Gaskiya abin nan ya ɗaga mana hankali. Amma da yardar Allah, cikin hukuncin Allah dai Allah ya kawo ƙarshen abin, tun da 'yan mata an same su kuma sun dawo wajen iyayensu. Sai dai muna jawo hankalin musamman shi shugaban ƙasa ya kula da kyau, ya yi nazari sosai, ya yi garan bawul a kan jami'an tsaro, musamman ministan nan Bello Matawalle. Gaskiya akwai alamar tambaya a kan shi. Idan na ji abin da yake faɗa cewa gwamnan Zamfara bai mai da shi bakin komai ba, da ya mai da shi bakin komai, da duka harkan tsaro da yanzu ta zama tarihi. Ba a so a siyasantar da tsaro na al'umma, a dinga kashe jama'a saboda Allah, saboda siyasanka. Wannan gaskiya ba ƙaramin abin takaici ba ne abin da ya faɗa. Gaskiya mun yi Allah wadai da maganganun shi. Ya kamata ya haɗa kai da shi Dauda Lawal a samu mafita a kan jihar Zamfara, a samu tabbacin tsaro. Muna da bayanai na sirri wanda ana bayyanawa akan yana mu'amala da wayannan 'yan ta'adda. Don me yasa shi shugaban ƙasa zai kunnen uwar shegu akan wani al'amari shi wannan minista ɗin? Don me yasa zai kau da kai akan al'amarin shi? Tun da yana da alamar tambaya, yana tare da waɗannan 'yan ta'adda, ya kamata a bincike shi ma, a sauke shi akan ministan nan da yake, kuma a bincike shi yadda komai zai zo ƙarshe. To gaskiyar magana, wallahi ba mu ji daɗi ba abin da ya fito yana magana cewa shi Dauda Lawal ya tafi Abuja amma bai je wajen shi ba, sai dai ya tafi wajen Badaru. To ko da ya tafi wajen Badaru, ai Badaru sun yi wa nashi ne, ya kamata a ce ya mai da hankali shi ma Dauda ɗin. Muna jawo hankalin shi, shi ma tun da dai kishin ƙasa ne gare yake so ya yi, to shi ma ya haɗa kai da shi Bello Matawalle idan zai yiwu, don a samu ci gaba, a samu wannan maganin tsaro, maganin wannan 'yan ta'adda, a yi maganin su. Shugaban ƙasa ya kyauta da ya tura shi, ya ce ya je sai 'yan matan nan sun dawo kafin ya tare can Kebbi, sai 'yan matan nan sun dawo kafin ya dawo Abuja. To wannan shi ne dalili. Dama ni tun lokacin da shugaban ƙasa ba shi umarni shi, to wannan ba zai daɗe ba, za ga 'yan matan nan sun fito. Wannan iya shegen duka kamar drama ne ake yi da wasan kwaikwayo tsakani da Allah. Shi Bello Matawallen nan ana zargin shi ƙwarai da gaske, kuma ya ji tsoron Allah, ya sani Allah yana madakata kuma yana kallon shi. Kowa zai je tarar da shi, duk abin da ya shuka wallahi zai girba ran tashin kiyama. Ya san da wannan. In bai sani ba ya ƙara sani tsakani da Allah. Nan kuma muna jinjina ma mai girma gwamnan. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hausa Bakwai tauraruwar al'umma. Da Allah Hausa Bakwai, akwai wani jan hankali da nake so in ma shugaban ƙasa, mai girma shugaban ƙasa. Akwai jama'a da aka tsare su suna nan a kurkukun Kuje na Abuja, aka tsare su, wai sun fito suna muzahara, sun fito suna zanga-zanga. Dokan ƙasa ta ba su izini su zanga-zangan su. Da haka ko da shugaban ƙasa bai sani ba, muna kiran shi da gaggawa, wa'annan bayan Allah suna nan a kurkukun Kuje, da Allah ya gaggauta a sallame su. Su ba a kai su kotu ba, su ba a ce musu ga laifin da suka yi ba, suna nan a tsare wajen wata 8.
Ikon Allah.
Muna jawo hankalin shi da Allah idan
wannan wanda yake gwamnonin jihohi ya kamata su yi
ko shi kanshi ya ji, da Allah ya sa baki, wa'annan bayan Allah a sake su.
A sake su don ba abin da suka yi, tunda in sun yi wani abu a kai su kotu mana, kotu ta yanke musu hukunci, amma wata 8 suna nan a gidan yarin na Kuje. Ina muku fata alkhairi, na gode ƙwarai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Madalla, mun gode.
Wannan gwamnonin jihohinsu ne ya kamata su bi diddigi a kai.
Mun gode, Dr. Abdullah.
Salamu Hausa Bakwai Sirrin Gida.
Wa alaikum salam.
Yau kuma Sirrin Gida kai tsaye.
Da sauraron ku daga nan gari kita ta Jamhuriyar Nijar. To gaskiya ni suna na Alhaji Sani Isa Salman Audi. Wannan tambayar ni ne zan ba ta amsa.
Wallahi.
Kai ne direba.
Kai direba ne.
Yawwa.
Abokin makaniki.
Ni Sani Audi na yi karen mota fiye da shekara 10.
To.
Kuma wannan karen motar na je ƙasa ƙasa, duk sauran ƙasashen da kuke je muna zana mun je. Wasu tun muna karen mota muka je, ba yaron mota ba ma. A kwandasta ma daga zamanin Shagari ne. Ai mu biyu ne Shagari ya sake ya suna. Da yaron mota aka ba da shi kwandasta, karuwa aka ba da shi mutum mai zaman kanta. Wannan dama an san ranje ɗaya ne. Amma da makanike
da direba.
Da direba. Da yaron mota. Ba zan ce ba dukkan su manema mata ne. Amma dukkan su ba na yi son kai ba ne. Ina shaida a wajen riƙon gida ba wanda ya direba. A wajen saya mata kayan kyale-kyale ba wanda ya direba.
Ashe gaskiyan.
Ban ce muku ba duka.
Shi ne nake gaya
Inda makanike har ma ya
Wato yana so ya ce mafi akasari.
Tun da shi yanzu makanike shi ya fito da clé 10 ko tournevis ya yi aikin jika 10 kuma ya aika gidan shi, ko kuma ya sayi naman jika 10 ko wani kayan kyale-kyale ya aika gidan shi.
Haka ne.
Wannan mutanen guda uku ka shafa musu lafiya. Direba, makanike, yaron mota, irin wanda muka na da wanda za mu tafi ƙasashe mu ɗauki mai daga Najeriya ko mu ɗauki kaya mu kai Mali ko wani gari. Wallahi, tallahi, wannan zance ne take. Ta faɗa ne, ni ina ganin ana mata suka ne don kar ta armi wanda za ta huta. Mu ma haka aka yi mana. Ni kan kaina nan, ni Sani Audi. Lokacin da aka samu armina na farko, yarinyar da za a gama, ba wanda ya ba ta shawara, kawai ta zuba ta zauna karan mota. Na ce a barta. A lokacin ba a so ka girma ba ka larbe. Amma daga baya da na murmure, na zama direba, na yi armi, sai ga shi yanzu haka jikokin ta gidana suke sallar layya. Wancan wancan na duka mun yaye juna. To ina ganin alamar karfar baka ce za a mata. Babu mai sana'ar da baya neman mata.
Wannan.
Wallahi.
Babu mai sana'ar da baya shaye-shaye.
Kowa da halin shi.
Wannan kawai har malaman wanda zai gani masu ihu ihu wannan wasu suna wa'azi. Na rantse da Allah mu a nan garin Makokiya mun kama wanda ya ƙirga mu ko yake wuta wurin wa'azi.
Sosai.
Gaskiya.
A nan garin Makokiya ga nan duka kilo mu sun ce daga Magariya zuwa Damagaram, tsakanin Magariya da Zinder. Wataran ɗiyata ta ga makanik. In bai samu ba ki armi direba. Kai in bai samu direba bai samu kowa da motar da ke arma, in ji Alhaji Sani Audi. Kuma shekara 20 ne ina matsayin SG. SG na conducteur na syndicat de transport, SNCRBN.
Masha Allah.
Syndicat de transport voyageur, wallahi sai da neman da huɗu cir, sai da bari shekaru na sun ja na tsufa, da kuma samu matsala da yara ko da iko ne suna bari. Ina ba ta shawara ki koma ki armi makanikin ki, ki sha buƙatar ki.
Shi ne gaskiya, shi ne na gaya maka.
Madalla tsohon direba wanda ya ga jiya ya ga yau.
Wanda zai ga kuma gobe da
Insha Allah.
Hausa Bakwai tasha al'umma. Barkanmu da wannan rana mai albarka, barka da safiya, ina wa kowa fata alkhairi, kwana biyu an ji shiru.
Madalla, mun gode.
Suke da faruwa sai mu ce alhamdulillah.
Masha Allah.
Batun juye-juyen mulki da ake yi a ɓangaren Afirka, gaskiya abubuwan na tada hankali ne kuma na ɗaukar hankali ne.
Amma akwai wasu dalilai da suke kawo wannan juye-juyen mulki. Na farko, shugabanni waɗanda suke yin mulki na farar hula, za mu ga ba sa mai da hankali akan talakawa, ba sa tausayawa talakawa. Sannan idan mutum ya karɓi mulki, wani sai da duniya shine kawai yake da iko da komai a ɓangaren mulkin. Sannan su kansu iko nan ba a mutunta su fiye da yadda ya kamata. Ana wulaƙanta su, kayan aiki ba a ba su, ba a ba su makamai wanda za su yi gidaje su je su yi yan ta'adda. Yanzu da ɗauka daga Najeriya, saboda Allah, a yan wannan kwanakin abubuwan da suka faru ba a cewa komai. An sace yaran makaranta, an sace a wancan gari, an sace, an sace. In banda Najeriya akwai 'yan siyasa rikakku wanda suka san siyasa, wanda suke da leƙen asiri da yan bincike, bincike, bincike. Da ita ma ai tuni an gama da an manta da an yi mulki a Najeriya. To sai dai ya kasance ta Najeriya ne uwa ce ɓangaren siyasa. Duk wani salo da ake sanya juyin mulki sun san shi. To shi yasa ana ta taka tsantsan, kuma wallahi su kansu shugabannin a tsorace suke a yanzu haka. Wannan dalilin da ke kawo juyin mulki yana da yawa, sai dai mu faɗi kaɗan daga cikin tsakanin da Allah. Na ɗaya, shugabannin da suke mulki da farar hula ba sa tausayawa talaka. Na biyu, ana wulaƙanta ita dimokuraɗiyya ma gabaki ɗaya. Yanzu dimokuraɗiyya ba ta da wani mutunci a kowace ƙasa da muka sani. Idan za a bincika sauran ƙasar nan, wallahi za su iya cewa gwara mulkin soja da mulkin dimokuraɗiyya. Domin dimokuraɗiyya ba abin da ta haifar sai mayar da baya da ta riƙa yi ma a ƙasashen mu. Ɗauka duka ƙasashen da ake yin juyin mulki a yanzu, mun gani Mali, Burkina Faso, har Guinea Bissau ɗin da aka yi na kwanan nan. Wannan ƙasashen suna ɗaya daga cikin ƙasashe wanda tattalin arziki ya karye, harkar tsaro ta lalace, tituna babu, hanyoyi babu kyau. Yanzu ka ɗauka ka shigo Nijar ka gani saboda Allah, titi, babban titi za ka gani hanya ta lalace amma babu halin da za a zo a gyara ta. Kuma wannan fa ya samo asali ne daga mulkin dimokuraɗiyya da aka riƙa yi. To amma kuma babban matsala akan mulkin soja shine mai da hannun agogo baya. An za a yi gaba kuma sai a dawo baya. To daga baya ne kuma mutane za su fara fahimtar menene ya riƙa faruwa a can baya. To wannan shine muke kira ga shugabannin mu su riƙa yin adalci, su riƙa yin adalci. Wallahi duk ƙasar da kuka ga ana juyin mulki, to wallahi shugabannin ƙasar ba sa wa 'yan ƙasar adalci, ba sa wa 'yan ƙasar adalci. Mu ɗauka ƙasashen nan namu na Afirka kusa kusa ɗin nan ma, Kamarun nan ma, mu ɗauka da Kamaru, yau shugaba Paul Biya shekara shi nawa yana mulki?
Allah.
To idan muka ce za mu tafi a haka, matasa ba su da dama, ba a ba matasa dama, ba a ba su dama, ba a juyawa da su. Harkar mulki zai kasance Afirka gabaki ɗaya ta koma kan hannun sojoji, kuma ECOWAS babu abin da za ta iya yi. ECOWAS babu abin da za ta iya yi, domin su ma kansu ECOWAS ɗin sun san cewa mulkin dimokuraɗiyya da ake a yanzu ya dawo ya lalace. Babu dimokuraɗiyya ta gaskiya. Tunda aka fara mulkin dimokuraɗiyya, ina ƙasashen da mulkin dimokuraɗiyya ya mulka na Afirka suka mulka wanda muka samu ci gaba? A kawo mana ƙasashe kamar guda 10. Sai dai kullum ana koma baya, harkar tsaro babu, makaman da za a yaƙi 'yan ta'adda babu, harkar ingancin wutar lantarki, man fetur, duk wannan kuma an riga an ci gaba a ƙasashen Turai. Alhalin Afirka ɗin nan tana ɗaya daga cikin yanki na tattalin arzikin duniya ma. Afirka duka, wallahi tana ɗaya daga cikin tattalin arziki na duniya, domin saboda duk wannan ƙasashen na Turawa da mu suke tutiya. Amma mun mai da kanmu baya, mun mai da kanmu baya, harkar ilimi babu, harkar tsaro babu, abinci wadatacce babu. Yau za ka ga ɗan Afirka yana zama cikin wulaƙanta a ƙasashen Turawan ma. Alhalin ya kamata a ce mu ne ya kamata a zo nema a wurin mu. To alhamdulillah, Allah ya ƙara wa Afirka zaman lafiya, Allah ya kawo mana shugabanni na gari. Ni ne naku Aminu Salihu daga Daura, ina mana fatan alkhairi. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To sai kuma zan ɗan ba da shawara dangane da ita wannan yarinya da take magana akan cewa bakanike. To ai kar ma ki bari 'yar uwa wannan bawan Allah ya ma ji wannan magana da kike yi. Domin zargi zai shigo ciki kuma matsala za ta iya faruwa ya zama sanadin cewa kin ma rasa shi. Sannan maganar sana'a da kike cewa, ai ina ganin ita sana'a ko ya take, alhamdulillah, da ki je ki auri wani ma'aikacin gwamnati da Allah ɓarawon gwamnati ne ma kila ya zo ya ciyar da ke da kuɗin gwamnati na sata. To ai gwara ki je ki auri bakaniken wanda zai je ya ci guminsa ne ya kawo miki. Kuma ba ki sani ba ko, kanikawa suna da riƙon mata, zan faɗa miki. Kanikawa suna da riƙon mata kuma suna da capacity na musamman ne, suna da capacity na musamman. Sai dai kin shiga daga ciki za ki san sirrin bakanike shine kawai. Amma kuma kada ki raina sana'a. Sannan ina ba mata shawara kada su kuskura su riƙa raina sana'ar mutum idan har za su aure. Su yi haƙuri su nemi mutane masu sana'a, ko yaya sana'a ta take a aura maka. Wani sai ya yi sana'a, wani sai ya yi auren ne ma arzikin shi yake wakana. Baki ji ana cewa ba cewa akwai wanda zaki ga ya auri mace ta zo da ciki da rahama, gidan ya yi haske, ana samun alkhairi. To ai haka ne dama. Wani kuma kafin ya yi auren Allah yake azurta shi, kuma ya auren kuma ya ƙara samun arzikin. Wani kuma sai ya yi auren ne ma sai ki ga arzikin nashi yana ƙasa. To duk wannan tana kasancewa. Amma mafi a'ala, ka yi aure ka riƙe iyalinka, kai ko mace ɗaya ce a wannan zamanin ka aura ka riƙe ta riƙo na amana, wallahi ya fi ka auri mata huɗu, ya fi ka auri mata uku, ya fi ka auri mata biyu. Ka auri guda ɗaya ka riƙe ta amana, ka yi haƙuri, wallahi ya fi ka auri.
Madalla, mun gode ɗan uwa, Allah saka da
alheri. Wato bayanin naka mata da yawa suna son shi.
Suna son ji.
Auri mata ɗaya kawai ka riƙe ta, ya fi ka auri mata huɗu.
Ai za mu yi kwante.
Tunda
Hausa Bakwai, barkanku da safiya, barkanku da ƙoƙari.
Barka.
Allah saka muku da
Shugabanku.
Amin.
Mai magana Baba shugaban talakawa daga jihar Kaduna a tarayyar Najeriya.
Wato baka
Baba shugaban talakawa.
Lallai kun kawo abubuwa masu kyau. Farko dai da wani ni ma fara mika ta'aziyya ta ga 'yan uwa musulmi bisa rasuwa a Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Allah ji kanshi, Allah ya mai rahama.
Amin.
Allah sa ya huta.
Amin.
To, lallai na ji batutuwa, musamman batun juyin mulkin nan da yake faruwa a Afirka. Kusan barista ma mana hasashe ya ce kusan ƙasashe 10 ne ya faru a nan Afirka. To lallai, kamar dai yadda kowa ya faɗi, su shugabanninmu na Afirka rashin adalci yake damun su. Kuma kamar yadda barista ya ce, idan suna son mulki za su koyar da kansu. To fa idan suka hau sai su yadda batutuwa talakawa da manufofinsu, su ta kuntata musu da ba su wuya. To dama ƙarshen abin da yake zuwa ya je ya dawo. Kuma kullum suna mulkin nan buƙatar su fa sai dai su mutu, sai dai su mutu, ba za su sauka a mulki ba. To kaga wannan abubuwa ne masu ɗaura kai. Kuma irin wannan abin da ake musu na juyin mulki shine sakamakon su. Lallai kam shine sakamakon su. Kuma in dai ba za su gyara ba, za mu ci gaba da addu'a. Allah ya ta sa musu irin wannan abun, ya ta sa musu tsoro da wannan juyin mulki ta faruwa da su. Mu kuma mu ci gaba da addu'a, insha Allah ko mun tsanani akwai sauƙi. To sai batu na ƙarshe da aka yi na magana wasiƙa kan wata da take son ta auri bakaniki. Har barista dai ya yi duk magana da ya kamata yi. Ya yabi kanika wurin ba, ya ce duk kowace al'umma, kowane irin sana'a, babu wani mutumin da ba mutumin banza ba, ba mutumin kuma da ba na kirki ba. Ni ina ganin cewa idan mace tana son ta auri mutum, to in suka bi tsarin yadda addini ya ce a yi bincike yadda ya kamata, to kuma an zurfafa bincike kowa ba zai sha ba. Sai a yi da ikilasi, a roƙi Allah, Allah ya ba da zama lafiya. Amma to irin wannan hanyoyi a ce wai suna da neman mata, suna da yawace yawace ko wasu abubuwa, to ai ba wanda bai wannan. Kuma wallahi in aka ce mace bai ta kalli wannan, to auren Da fatan za ku tashi lafiya, Baba shugaban talaka daga jihar Kaduna a tarayyar Najeriya.
ba za ta yi aure ba, haka ne. Mun gode
shugabanmu. Madalla, mun gode shugaban talakawa. Allah saka da alkhairi.
Barista ya ce ba shugaban shi
ba. Assalamu alaikum Hausa Bakwai da sauran al'umma.
Wa alaikum salam.
Mun gode.
Game da sirrin gida, abin da nake so na faɗa shi ne, gaskiya mu a nan Najeriya da wahala ka ga bakaniken mota, bakaniken da ke gyaran mota yana bin mata. Gaskiya it hardly happens a nan Najeriya.
Ina ma suke da lokaci.
So da ma kamar cewa ta irin
Inda an ce ƙazanta, da zan yadda.
Ƙazanta
suna bin mata.
Wai, bakaniki da ƙazanta.
Yadda.
Na aiki ne,
ko kuma kamar yadda barista ya ce maganar tsafta.
Yawwa.
Bakaniken mu gaskiya in aka ce ba su da tsafta, wannan abu ne da yake Kuma kamar yadda Hadiza ta ce, kamar ba a wato can wata ƙasa ne daban.
Yawwa, wannan haka ne.
So ban san yadda bakaniken sauran ƙasashen suke ba, amma mu gaskiya a nan Najeriya kanikawa mutane masu kula da gidansu, masu kula da Kuma
iyalinsu, wallahi, aka ce ƙazanta.
haka kawuna ƙanin babana babban makanike ne.
Gaskiya haka ne. To wannan gudunmawar zan nake son dama na kawo.
Haka gidan shi, matan shi haka.
Akwai masu tsafta.
Abba daga Kano, Najeriya.
Galibin su ƙazanta.
Madalla, mun gode ɗan uwa.
Mun gode ɗan uwa, kan da ƙazanta ne da mun yarda.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Lafiya, to barkanmu fa.
Alhamdulillah.
To ƴaƴayena, na gaishe ku fa, ina miƙa muku ta'aziyan Sheikh Dahiru Bauchi. Da fatan Allah ya ji ƙanshi, Allah ya sa aljanna makoma.
Amin, summa amin.
Allah Ubangiji ya sada mu.
Amin.
A fadan aljanna gabaki ɗaya.
Amin, Baba Zuwaira.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Baba Zuwaira. Mun gode.
Madalla, mun gode mamarmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Bello Aminci.
Ɗan Zaria mazaunin garin Abuja daga tarayyar Najeriya. Babban yaya ɗan gayu barista. Da Abdulaziz, da Hajiya Hadizatu da Hajiya Maimunatu da dukkan masu sauraron mu a faɗin duniya.
ɗan gayu.
Ina miƙo gaisuwa tare da fatan alkhairi.
Madalla.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mun gode.
Inda yake faɗa ma duniya cewa gwamnan jihar Zamfara Lawal Dare ya zo.
Wato ministan tsaro, babban ministan tsaro, tsohon gwamnan Jigawa, Badaru. To, abu ne wanda yake mai harshen damo, akwai ta fuska biyu da za ka kalla. To, shi dai ya kamata ya gane cewa akwai lokacin siyasa, sannan kuma akwai lokacin mulki ko shugabanci. Gwamna mai ci yanzu, da Allah ya ji tsoron Allah, ya kalli Allah, ya kalli jihar Zamfara da mutanen Zamfara. Shi ya fi mu sanin Zamfara, ya fi mu sanin ƙaramin minista. Dan Allah, idan haɗa kai da shi zai zama maslaha game da ƙoƙari da ake na a samu tsaro a Zamfara da ma sauran yankuna na arewacin Najeriya, dan Allah ya cire gaba. Su haɗu, lokaci ne wanda ake buƙatar duk wanda zai iya taimakawa, ko kana son shi ko baka son shi, ko abokin tafiyar ka ne, ko kana ganin shi a matsayin ɗan adawa, to in har zai iya ba wannan jiha gudunmawa, da Allah haɗa kai da shi. Sannan wani abu da ya sa nake faɗan haka, ka duba za ka ga sau da dama shugaban ƙasa yana yawan tura shi ƙaramin minista assignment daban-daban domin a samu maslaha. Mun dai gani yanzu zuwan shi Kebbi State, ga abin da ya faru. So kuma me ya faru, yanzu abin da muke buƙata mafita. Dan Allah, idan haɗa kai zai yi, zai samu Zamfara maslaha, dan Allah ya ji tsoron Allah, ya cire siyasa, ya haɗa kai da shi. Ina fatan alkhairi, ku tashi lafiya.
Madalla, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Mun gode.
To dai mun kawo ƙarshen wannan shiri. Na gaida dukkanin masu kallo da sauraro, musamman ma babban yayanmu. Gaskiya mun kwana biyu ba mu ji shi a cikin wannan zaure ba. Muna fatan dai yana nan lafiya. Babban yayanmu kenan Hassan Aloga, wanda yake can ƙasar Gabon. Muna fatan dai kana nan lafiya.
Gaskiya mun kwan biyu
ba mu saurare ka cikin wannan shiri ba. Fatan alkhairi da kuma dukkanin masu kallo da sauraron mu, Zara Amawa, Aishatu Alassan, Hajara Ngaoundéré da dai sauransu. Dukkanin muna gaishe ku, muna muku fatan alkhairi. A madadin abokan aiki na Hadizatu Isa, Abdul Aziz Garba, tare da Barista Yaya da injiniyar mu Adamu Sado, ƙarƙashin jagorancin babban mai gida Abdullahi Sado, tare da mai kula da 'yan jarida Zakari Sado, muke ce da ku mu huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.